عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
باب الخروج في التجارة. وقول الله تعالى: فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Wannan babi kenan zai yi bayani wato akan halaccin fita, mutum ya fita domin kasuwanci, da kuma faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, ma'ana ku ɗaiɗaita a ƙasa, ku ɗaiɗaita a ƙasa, ku je ku nema daga fadalar Ubangiji. Na'am, ma'ana halaccin yin haka, raddi akan wanda suke ganin ba a yi haka ba. Na'am, to mu je.
حدثنا محمد بن سلام أخبرنا مخلد بن يزيد أخبرنا ابن جريج قال: أخبرني عطاء عن عبيد بن عمير أن أبا موسى الأشعري استأذن على عمر بن الخطاب رضي الله عنه فلن يؤذن له، وكأنه كان مشغولا.
Yace wannan hadisin Muhammad bin Salamin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shi Abu Musa al-Ash'ari wata rana ya nemi izinin shigowa gurin Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Kamar yadda ya yi ziyada a wata ruwaya cewa ya nemi izininsa ne ya shigo gurinsa har sau uku. Yawa, ya yi sallama, ya nemi izini, a adkhul, shin in shigo ne? To ba a masa izini ba. Ya kuma nemi haka masu uku. An ce shi kuma sai na Umar a lokacin wato ya shagala da sha'anin abubuwa masaluhu na al'umma, inda yana amirul muminin ne a lokacin. Na'am.
وكأنه كان مشغولا.
Sabu kamar cewa sai na Umar ya zamo ya shagala ne da wani lamari daga cikin al'amurkan musulmai.
فرجع أبو موسى.
Da Abu Musa al-Ash'ari ya ga haka, to shikenan sai ya jiyo ya fasa shiga kuma.
ففرغ عمر رضي الله عنه. ففرغ عمر.
Faƙala.
فقال: ألم أسمع صوت عبد الله بن قيس؟ إذنوا له.
Ya ce sai na Umar kuma ya gama wato kama a ce uzurinsa ko shagaltuwa ya da sha'anin al'ummar musulmi. To shikenan sai ya ce, yanzu ba na ji sautin Abdullahi bin Qaisin ba? Shine sunan Abu Musa al-Ash'ari, ba na ji muryarsa ba?
نعم.
Na'am.
إذنوا له، قيل: قد رجع.
Ya ce ku yi masa izini da ya shigo. Sai aka ce ai ya juya.
فدعاه.
Shikenan sai na Umar ya sa aka kirawo shi.
فقال: كنا نؤمر بذلك.
Ya ce Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, to ai mun kasance ana umartan mu ne da yin haka. Yawwa, idan muka umarni mu shigo waje so muka umarta kamar so uku ba a mana izini ba, an umarce mu da mu juya. Shi kwa sahabi idan ka ji ya ce ana umartan mu da kaza, to wannan hadisi ne wanda yake marfu'i. Yawa, domin babu mai umarta sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa darihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
فقال: تاتيني على ذلك بالبينة.
To shikenan sai na Umar da ya faɗi haka, faɗin Abu Musa al-Ash'ari cewa ana umartar mu ne da yin haka in mun yi nemi isti'izani, wato mun nemi shigowa ba a mana izini ba mu juya, sai na Umar ya ce, to ka zo min da shaida akan haka. Lalle sai ka zo min da shaida cewa ana umarta ku da yin haka. Yawwa, in ji saboda yana mamakin cewa shi ga shi sai na Umar ai ya gabace shi ba da daɗewa ma tukunna. Inda Abu Musa al-Ash'ari mutan garin su mutanen Yaman, ai sai bayan an zo Madina ma tukunna suka zo. Wanda kaga a can ruwayar Muwatta yayi ziyada cewa sai na Umar yake ta masa, ba wai tuhumtar ka nake yi ba, walakin khashitu an yataqawwala nasu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yana cewa Ina shayi ne kada mutane kowa ya zo ce shugaba ya ce, shugaba ya ce, yana so ya toshe wannan ƙofar. To shi yasa sai na Umar wato ya ce lalle zo masa da hujja akan haka. Kuma malamai suka ce wannan ba zai zama hujja akan cewa ba a karɓar khabarul wahidu ba.
نعم. نعم.
Mutum ɗaya zo da wani ilimi ko habari kuma a ce ba za a karɓa ba, wannan ba zai zama hujja akan haka ba a gurin malamai. Na'am.
نعم.
Fanɗalaka.
فانطلق إلى مجلس الأنصار.
Na'am.
فسألهم.
Shikenan sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi mazauni na mutanen Madina inda suke zama, ya je ke tambaye su akan wannan, ko akwai wanda ya ji wannan ilimin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa in ka nemi izini in ba ya ma izini ba ka juya.
فقالوا لا يشهد لك على هذا إلا أصغرنا أبو سعيد الخدري.
Sai suka ce to ai babu wanda zai ma a shaida akan haka in ba ƙaramin mu ba. Yawwa, shine Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malikin kenan.
فذهب بأبي سعيد الخدري.
Na'am, shikenan sai tafi da Abu Sa'id al-Khudri gurin Sayyidina Umar.
فقال عمر أخفي علي من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To da aka je da shi sai Abu Sa'id al-Khudri ya tabbatar da maganar Abu Musa al-Ash'ari cewa tabbas wannan abu ne tabbatacce daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, idan ka nemi izinin shigowa wato ba a yi ma izini ba to ka juya. To fa qala Umaru.
فقال عمر أخفي علي من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Yace yanzu shin har wani abu daga lamarin shugaba zai buyan mun? Tun a Maka ina tare da shugaba, muka yi hijira muka zo Madina, a ce an yi wani abu ya buyan mun? Yana mamakin abin. Ga waɗanda daga baya daga baya suka shigo musulunci, su kuma su hasifi ni kiyaye wani abu daga shugaba alaihi salatu wassalam.
ألهاني الصفق بالأسواق.
To sai Abu Musa Sayyidina Umar ya ce wannan fita kulle kullen kasuwanci ne shagaltar da ni, ba na samun damar da da'iman ina tare da shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan shine abin da ya shagaltar da ni.
نعم.
Ma'ana al-khuruj ila, ma'ana fita zuwa kasuwanci.
يعني الخروج إلى تجارة.
To wannan abin shi Imam Bukhari yake nema.
نعم.
Al-khuruj ila tijarati, ashe fita kasuwanci abu ne tabbatacce, sunnar Manzon Allah ta tabbatar da shi tun daga shi har a zamanin shugaba alaihi salatu wassalam. Sai na Umar ya ce yana fita kasuwanci. Ka san ku abin da ya ga sun yi da izinin manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Yawwa, to shine abin da yake nema kenan.
نعم.
Kuma wato a cikin wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗa akan wannan hadisin cewa wato ashe da yawa wani zubin shagaltuwa da neman kasafi, sha'anin tara abu, yana ɗan rage wa mutum wata himmarsa gurin sha'anin neman ilimi. Yawa, duk da fita kasuwancin abu ne wanda yake shi ma mai kyau. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, Allah ya umarni da alqur'ani ya wa anfiqu min tayyibati, alqur'ani ya yi umarni da haka, sunnan manzon Allah ta tabbatar da haka. To amma sai ya dan taba ma wajen harka kuma sha'anin neman ilimi, haka malamai suka faɗa. Yawa, to kuma sai ga kamar a zamanin nan kuma dai sha'anin fita kasuwancin abu ne wanda yake mai muhimmanci, musamman yadda yanzu komai aka yi ta'alluƙin su da madda da sha'anin kuɗi. Yanzu hatta ilimi in kana buƙata ko sha'anin karatu, ba yadda za ka yi kyauta. Ka ko karatun suru daga za ka je gurin malami ku tsuguna, ai dai in kana son albarka ka samu ta hidima dai ka dinga yi wa malamin. Na'am, to mu je. Yawwa.
باب التجارة في البحر.
Kuma duk wannan babu ya kawo shi ne saboda raddi akan waɗanda suke ganin mutum ba zai fita zuwa neman kasuwanci ba. A sai ka fita ka tafi neman nema daga cikin arzikin Allah. Yawwa. Kuma kaga shi can wajen yana da kyau mutane su san wato sha'anin yana nuna mana ladabi na wajen shiga waje ko shiga gida.
نعم. نعم.
Ba ka zuwa ko gidanka ne ka fada ka yi sallama, ko ka je gurin wani ko gurin wasu ka yi sallama. Idan ka yi sallama ko ji kai an amsa maka, ba ko za ka shiga gidan kai tsaye ba. Ka tsaya ka nemi izini, yana daga cikin ladabi tukunna.
Ba mamaki wanda za ka shiga wajen nasu suna cikin wani yanayi, ko yana cikin wani yanayi, ko tana cikin wani yanayi wanda bai kamata ka shiga musu a wannan lokacin ba. Amma in aka kintsa aka ce bismillah shigo, to shikenan sai ka zo sai ka fada. Yawwa, yana daga cikin ladabi gurin shiga mutane. Isa za ga nan Shehu radiyallahu ta'ala anu, ka san ƙofar shehi kullum a buɗe take. Kullum kowa zuwa zai ya fada, ya sallama ya fada. Sai ka ji shi yana cewa ni ne dai aka mai da ni dan tinki. Shi yana yawan faɗa wannan kalma, ya ce kowa ya zo sai ya faɗo waje na, kowa ya zo sai ya faɗo. To kuma an ce za a datse din, sai ka ji ya ce a'a, Allah ne ya kawo su.
الله.
Ku rabu da su. Haka kawai kowa zai zo ya sallama ya faɗa. Yawwa, kuma in ka ga ma dai an rufe ƙofa, to ba dai shi ya ce a rufe ba, sai dai wanda ake tare kuma su a duba a ga maslahar kuma haka ya kamata a yi haka. Na'am, to mu je.
باب التجارة في البحر.
To shi kuma wannan wato halaccin fita kasuwanci a cikin teku, kamar ruwa a haye ruwa, a haukan ruwa a haye. Saboda shi ma akwai wasu daga cikin wato malamai, ko kuma in ce kamar Sayyidina Umar, ai kaga daga baya hana su Amr bin al-Asi haiwa ruwa. Yawa, ya hana su, ya ce kada su tsallaka ruwa. Na'am, to mu je.
وقال مطر لا بأس به.
Shikenan, Matsarul Warraqu kenan Albasari, yana daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa la ba'sa bihi, babu laifi, yawa, mutum ya fita ya haye teku, ya tsallake tafi neman kasuwanci, ya nemi neman dan tijara.
وما ذكره الله في القرآن إلا بحق.
Yace da abin da Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani wato bai zama face abu ne wanda yake da gaskiya a ciki. Shi fita wato ne dan kasuwanci a haye teku.
ثم تلا وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله.
Sai Matsarul Warraqu sai ya karanta wannan ayar, wataral fulka mawakhira fihi walitabtagu min fadlihi, a cikin suratul Nahl.
نعم.
Na'am.
والفلك السفن.
Yace in an ce alfulku
الواحد والجمع سواء.
Da asufunu, to da mufradinsa da jam'insa duk ɗaya ne. Yawwa, ko ka ce alfulku shi zai zama mufradin kuma shi zai zama jam'insa, ko asufunu.
نعم.
Na'am.
وقال مجاهد تمخر السفن، تمخر السفن الريح.
Kaga shine can Allah yake faɗa filfulkil mashhuni, can kuma yake cewa hatta iza kuntum filfulki wajarayna bihim. Kaga a nan wajen filfulkil mashhuni ya zo a mufradi ko?
نعم.
Yawwa, can kuma hatta iza kuntum filfulki wajarayna bihim. Na'am, Allahu a'lam. Mujahid dan Jabir yake cewa tam muje.
تمخر السفن الريح.
Yawa, wato tamkurul sufunu arriha, shi jiragen ruwa suna keta iska ne.
ولا يمخر الريح من السفن إلا الفلك الإزام.
Yace amma daga cikin jiragen ruwa babu wanda suke keta iska sai alfulkul izamu, sai manya-manyan jirage. Na'am.
وقال الليث.
Laisu yake cewa
حدثني جعفر بن أبي ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل خرج في البحر فقرأ حاجة فقرأ حاجته وساق الحديث.
Na'am. Imam Bukhari ya ce Laisu dan Sa'adi ya ce, sai kuma kaga kawo shi ta aliƙan tunda bai haɗu da shi Laisu ba. Wanda malamai sun ce duk inda kuka ga Imam Bukhari ya ce wa qala Laisu, to akwai Abdullahi bin Salihin shi ya tsallake a wajen. Ya samu wannan ruwayan ne ta hanyar almajirin Laisu.
نعم.
Shine Abdullahi bin Salim. To shi kuma ga baki ɗaya a cikin wannan littafi nasa bai fi san masa da hadisi musnadan ba a cikin usulu ba, bai kai sharaɗin da zai fita zai sanya shi ya zamo ya fitan masa da hadisi musnadan ba. To shine ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama zakara rajulan min bani Isra'ila, ya ambaci wani mutum daga cikin banu Isra'ila, shugaba ya ba da labari.
Kharaja fil bahari, da ya fita a ciki, ya haura, ya fita ta hanyar cikin ruwa.
فقضى حاجته.
Ya je kuma ya biya bukatarsa. Wasaƙal hadisa.
وساق الحديث.
Kuma haka ya kawo hadisin, dogon hadisi, za mu zo shi nan gaba. Wanda kuma ina ta mun yi shi ma a baya.
نعم. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث بهذا.
To ka gani sai ya ce Kaga ya bayyana cewa inda ya samu hadisin, haddasa ne Abdullahi bin Salihin, shi kuma daga Laisu, bi hadal hadisi, da wannan hadisi. Yawwa, nan ma da duk yana kawo ma cewa halaccin fita kasuwanci a keta ruwa a fita, wannan abu ne wanda yake tabbatacce, tunda kaga Sayyidina Umar dan Khattabi, an ce sai da wato Amr bin al-As ya rubuta wasiƙa ya aika sai na Umar, yake tambaye sa game da teku, tunda su Larabawa kaga gabaki ɗaya inda suke babu ruwa inda suke, in banda nan kayo yamma nan Bahar Maliya da ya kewaye su. Yawwa, a nan cikin tsibirin nan Maka a nan suke Larabawa. To daga ba musulunci ya buɗe kuma ya zamo sai an haura ruwa kuma. To kaga Amr bin al-As yake tambayar sayyidina wato Sayyidina Umar. To shi Sayyidina Umar sai ya hana shi, yace kada ka hau. Yawwa, shine yake cewa yake tabbata ya ruwan yake ne, sai yake cewa khalqun azimun yarkabuhu khalqun da'ifin, khalqun da'ifun. Yace wata halitta ce mai girma ita teku, sannan kuma wata halitta mai rauni kuma ta hau kansa. To jirgin ruwa tambal tambal ko kwale-kwale, duk girman jirgin ruwa a cikin teku menene shi? Yawwa, ya ce dudun ala'udin. Yawwa, wata kamar tsutsa ce akan wani tsauni, akan wani katon ko ice ko. To kaga to sai na Umar ya ce to kada ka tsallaka. To amma bayan sai na Umar ya tafi, ya koma zuwa ga Allah, aiko sai keta ruwa, suka danna suka shiga suka keta ruwa. Na'am. To duk ya gaya ma halaccin fita kasuwanci a cikin ruwa, a keta ruwa a fita. Yawwa, kuma nan kaga ya kawo ma hadisi, ya kafa hujja da hadisin Banu Isra'ila. Yawwa, shine wannan hadisin na cewa zakar rajulan min bani Isra'ila kharaja fil bahari. Yawwa, kuma idan ya daɗa nuna ma cewa kamar yadda malamai suke faɗa cewa shar'u man qablana shar'un lana idza lam yarid fi shar'ina ma yansahu. Yawwa, shari'ar da wanda take gabaninmu kamar Banu Isra'ila, mu ma shari'a ce gare mu na, in dai ba wani nasihi ya zo ya shafe wannan abun ba. Yawwa, balantana ma wanda ya gudana a harshe na Sayyidina Rasulullahi, in dai ya gudana a harshen shugaba, shugaba ya ba da labarin wasu daga cikin Banu Isra'ila kuma aka yaba musu, to wannan abun ma shari'a ne gare mu. Yawwa, muddin ba a zo an yi nusaha wannan abun ba. Na'am. Shi yasa an ta kama za ka haure teku ka tafi kasuwanci, ka haura ka tafi, Allah ba da sa'a.
آمين.
Yana da kyau, alheri ne kana kasuwanci kuma kana kudurcewa cikin ibada kake. Yawwa, shine can hadisin Turmuzi yake cewa attajirul aminu saduqu as-saduqu ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i.
الله.
Shi dan kasuwa wanda yake amintacce a cikin kasuwancinsa kuma mai yin gaskiya a cikin kasuwancinsa, shugaba ya ce yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai a alƙiyama.
الله. الله.
Ɗan kasuwa mai yin gaskiya a cikin kasuwancinsa. Yawa, isa kasuwanci albarka ne da shi. Allah hore mana.
آمين.
Zama kowa nan Allah ya bashi jari a kasuwanci.
Amin. آمين.
Kana kowa, Allah duk mai neman jari Allah ya bashi, wanda kuma suke da shi Allah ya sanya musu albarka.
آمين. آمين.
Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
باب وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها.
Babun, wannan babi kenan, faɗin Allah wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan ninfaddu ilaiha. Yawa, idan sai ga wani kamar kasuwanci ko wani abu kamar abin da zai shagaltar, sai su wato tashi su miƙi zuwa ga wannan abin.
وقوله جل ذكره.
Da kuma faɗinsa jalla zikiruhu, Ubangiji da yake cewa
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله.
Yawa, wasu kaga nan wajen Da ya ambaci wannan ayar da yake cewa wato wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan in faddu ilaiha.
نعم.
A nan wajen wato kaga ya ambaci tunda mun yi ta a baya ai a cikin wannan babin, a cikin wani babi ne ya kawo ta, nan ya daɗa kawo ta. To a nan wajen ya kawo ta yana magana akan mandukin ayar. Shi mandukin ayar, abinda ayar zahiri yake magana a kansa, za ga akwai zummu a ciki, akwai zargi a ciki akan tunda suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama ana cikin huɗuba, kuma sai a je wani kasuwanci, wata dukiya ta zo, kuma su miƙe su tafi gurin wannan, kaga akwai zargi a ciki. Yawwa, shi kuma a inda ya kawo ta a baya, to ya kawo ta ne don ya ma ishari zuwa ga mafhumin ita aya. Akwai abin da suka ce mafhumul mukhalafa. To mafhumin ta kaga cewa wato idan suka ga wani abu na abin da zai shagalta ko kasuwanci, sai su miƙe su tafi zuwa gare ta, wa tarakuka qa'ima ya rasulullah, sai su tafi su baka kana tsaye. To kaga mafhumin ayar ashe in wato in ya zamo ba wato ba a cikin halin sallah bane, ba a cikin halin sauraron huɗuba bane, to wannan an musu ini za su iya tashi in sun je wani kasuwanci su je su yi kasuwancinsu. Kaga mafhumin ayar zai nuna haka ko? Yawwa, in ba a cikin kasuwanci ba ne ko ba cikin wani abu na ibada ba ne wanda ya kamata a gabatar da ita akan wancan, sai ka tafi ga kasuwanci. Kamar yadda a baya kaga Sayyidina Umar ya ce fita kasuwanci ne shagaltar da ni, ban yi dabdin, ban kiyaye wasu abin daga shugaba ba. Kaga sai ya fita. Amma in lokacin sallah ne ko lokacin da aka zo da wani abu wanda ake so a gabatar da shi fiye da wancan, to kuma sai a tsaya a gabatar da shi. To mu je.
وقال قتادة.
Na da wa qawluhu jalla dhikru rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi. Mazaje ne wanda cinikayya baya shagaltar da su gabar lamarin Allah. Yawa, ko ya gabatar shagaltar da su gabarin sallah da duk wani abu na lamarin Allah, ciniki baya shagal, suna cikin harkar cinikinsu dame dame. To amma wannan ba zai shagaltar da su su manta da Allah ba, ko su manta da lamarin shugaba, ko shagaltar da su kuma shikenan ana cikin kasuwanci, wannan kuma shagaltar mutum ya fada wata barna ko wani abin da bai kamata ba. To haka ake so in kana kasuwanci. Ita dukiya, kamar yadda kullum nake faɗa, a gurin malamai tana ka cikin makasadi daga cikin makasudu na shari'a. Yawwa, addini yana matuƙar kula da dukiya. Saboda haka in Allah ya baku dukiya a hannunka, kula da ita kamar ta bata, ka fitar da haƙƙin Allah, kai abin da shari'a ta ce ka yi a ciki. In Allah kuma kar ta shigaltar da kai gabarin Allah. Na'am, to mu je. Qala Qatadatu, malam Qatadatu ya ce
وقال قتادة كان القوم يتجرون ولكنهم كانوا إذا نابهم حق من حقوق الله لم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله حتى يردوه إلى الله.
Yace malam Qatadatu ya ce sahabbai sun kasance suna yin kasuwanci, amma idan wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Ubangiji ya bujuro musu, to wannan baya wato wannan kasuwancin ko wani lamarin baya shagaltar da su gabar lamarin Ubangiji har sai sun ba da lamarin Allah tukunna. Na'am, abin da ya zama haƙƙin Allah sun ba da shi.
نعم. حدثنا محمد قال حدثني محمد بن فضيل عن حسين بن عن سالم بن أبي الجعد عن جعفر عن جابر رضي الله عنه قال أقبلت إير ونحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة فانفض الناس.
Wannan Na'am. Yace wannan hadisin wato Muhammad ibn Sallam kenan Albaikandiyu ya daga shi zuwa ga Sayyidina Jabir, yake cewa wani ayari ya zo alhalin muna sallah tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mun yi bayani a baya an ce huɗu ba ake yi ne a lokacin. Na'am. Fabban nasu da yawa wasu daga cikin sahabbai sai suka tashi, sai suka tafi zuwa gurin wannan iri din, wannan ayarin.
فانفض الناس إلا 12 rajulan.
Kamar yadda na faɗa, su manyan yadda malamai faɗa su an ce ba su tashi ba, kamar khulafa'ur rashiduna, kamar wasu daga cikin ahlul baiti, da wasu daga ciki irin su Bila, irin su Ibn Mas'ud, an ce su suna nan. Wasu ba su daɗe da shigowa musuluncin ba.
Yawa, ba su fahimci yadda kamun da ladabin zama gaban shugaba yake ba. Wani ma a ranar ya shigo, wani je ya shigo. Na'am.
نعم.
Bayan da suke saura illa su ne ashara rajulan, sai mutum 12.
نعم.
Nazalat sai wannan aya ta sauka.
فنزلت هذه إذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك
wata da kuka ƙa'ima, shikenan sai wannan aya ta sauka. Na'am.
باب قول الله تعالى أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
To, alhamdulillah, sai mu tsaya nan.
الحمد لله.